Bismillahir Rahmanir Rahim. Sumaya Majnun. Babi na 60. Kai kawai ta jinjina masa ba tare da ta san ma ta yi hakan ba, saboda duk ta rasa natsuwarta. Yayin da Biloniya Dawud kuwa ganin hakan ya sa shi nuna mata hanya tare da cewa, "Mu je to." Babu yadda ta iya, haka ta soma tafiya kamar wanda kwai ya fashewa, inda take bin bayan Biloniya Dawud ɗin da ya riga ya wuce gaba. Tafiya suka yi mai ɗan tsawo kafin suka iso liftan da suka shiga ya kawo su hawa na uku. Daga nan kuma suka sake wani tafiyan haɗi da sake shiga wani liftan ya kawo su ƙasa. Kai tsaye fitowa daga cikin asibitin suka yi, inda suka samu Joseph direba na jiran su. Suna isowa kuwa ya buɗe musu murfin motar suka shiga. A gidan baya ta zauna, shi da Biloniya Dawud kuwa suna gaba. Haka suka ɗauki hanyar komawa babban building ɗin da suka bar. Tun da suka fara tafiyar ta jingina kanta tana mai kallon waje ta cikin gilas ɗin windon motar. Sai dai hankalinta duk baya jikinta, saɓanin zuwansu da bata da ƙarfi wajen kallace-kallacen wajaje masu kyau da suke ta wucewa. A haka har suka iso bata daina sakawa da kwancewa ba. Har kawo yanzu kuma da suka ƙaraso saman benen nasu, inda isowarsu bakin ƙofar shiga babban falon nasu ya sa Biloniya Dawud tsayawa tare da miƙo mata wata ledar restaurant da ke hannunsa. "Gashi, sai da safe, amma ki ci abinci, kar ki kwanta a haka." Ya kare maganar yana mai bata ledar haɗe da wucewa abinsa. Kai tsaye ya miƙi santa don zuwa masaukinsa da ke nesa da nasu. A hankali ta matsa madannin ƙofar, wanda hakan ya sa take ƙofar ta buɗe ta shiga. Wani gami da danna wani madanni ƙofar ta rufe. Ƙarasa shigowa cikin falon ta gami da ijiye ledar abincin da Biloniya Dawud ɗin ya bata a kan kujera. A sanye ta shiga ƙarewa ko ina da ina kallo, don sai take jin cewa falon ya yi mata matuƙar girma. Ba za ta iya zama ita kaɗai a cikinsa ba, hakan ya sa ta nufar bedroom kai tsaye. Sai dai shi ɗin ma san maƙal, domin tana shiga ta ji kamar ta sanya kuka. Wanda gudun haka ya sa ta nufar toilet ta ɗauro alwala tare da zuwa ta tada sallah. Sallar magariba ta kafin ta miƙa isha'i. Addu'o'i sosai ta yi a sujjadar ƙarshe kafin ta yi sallama. A nan kan sallayin ta kwanta ta yi lamo tare da ƙurawa kan gadon nasu ido, musamman saitin inda Majid ɗin ya kwanta a daren jiya. Dan sai take jin kamar za ta gane shi, ko kuwa idanuwanta da suka cika da hawaye za su yi mata gizo da shi. Shiru ta yi na tsawon lokaci tana mai sauraron bugun zuciyarta da ke tafiya slowly. Kafin ta yunƙura ta tashi gami da nufar kan gadon nasu ta kwanta. A hankali ta matso kusa da inda ya kwanta daren jiya tare da jawo filon da ya ijiye kansa a kai ta rungume. Wani irin yanayi na musamman take jin kanta a ciki, duk tana jin komai babu daɗi. Ba iya ɗakin ba, hatta gadon ji take yi yayi mata girma. Dan feeling ɗinsa take ji na ratsa kowanne mahudar gashi na jikinta. Tun saninta da shi, ba ta taɓa yin nesa da shi har haka ba, domin ko da ba su kwana a ɗaki ɗaya to suna a gida ɗaya. Amma sai gashi yau ba sa waje ɗaya, yana can wani yankin, ita ma tana waje na daban. Idanuwanta da suka fara tsiyayar da hawaye ta lumshe, haɗi da sake runguma filon a ƙirjinta, domin a zahirance shi take son ji. Numfashinsa take son shaƙa, tana kuma matuƙar son jin kanta a kusa da shi fiye da na kowanne rana. Musamman a yanzu da moment ɗinsa na daren ranar da za su baro Najeriya ya faɗo mata. Ta yaya ne abin zai goge daga cikin mind ɗinta? Tana jin kamar ta zauce domin tuna taushin harshensa da yake zira mata a cikin bakinta. Lips ɗinta da ke rawa ta soma motsawa a hankali, da alama magana take son yi, amma muryar nata ta ƙafe. Hakan ya sa ta fara sakin shashshekar kuka ba tare kuma da sautin muryar nata ya bayyana ba. Ƙasa-ƙasa lips ɗinta da harshenta suka furta kalmar "I want you, mi amor." Lokaci ɗaya kuma cikin matsanancin kewa da sansa da ke addabar ta, ta fashe da wani irin kuka mai matuƙar taɓa zuciya. Kukan da ke bayyana haƙiƙanin rauninta, sai dai kuma babu mai rarrashi. Haka ta share tsawon lokaci tana kuka da tsananin ya haifar mata da zazzaɓi. Wanda ko a cikin baccin kuwa sambatu take ta yi bata huta ba. Washe gari, tun ƙarfe 5 na safe ta tashi ta yi sallar asuba. Sai dai kasancewar da zazzaɓi ta tashi ya sa ko da ta idar da sallar komawa ta yi ta kwanta. Still tana manne da filon, bacci ya kuma ɗaukar ta. Bacci ta yi sosai wanda ba ita ta farka ba sai ƙarfe 10 da wani abu.
Ko da ta tashi ba ta jin ƙarfi a jikinta, da ƙyar ta yi wanka ta shirya kanta cikin kaya masu ɗan nauyi, kasancewar yanayin ƙasar ana waidan sanyi. Falon nasu ta fito wanda yake shiru babu kowa a cikinsa, sai wasu ledoji da ta gani na abinci da aka ijiye mata. Hakan ya sa ta fahimtar cewa Biloniya Dawud ya shigo falon. Ƙarasowa ta yi ta kwanta a kan doguwar kujerar da musamman aka yi ta don kishingiɗa. Miƙe jikinta ta haɗi da lumshe idanuwanta ba tare da ko kula abincin ta yi ba. Domin sam ba ta jin cewar za ta iya cin wani abu, kwata-kwata ma ba ta jin sha'awar komai. Idan akwai abin da take so kuwa, to bai wuce ta ganta a cikin asibitin ba. Ko da ba za ta gan shi ba, amma ta kasance a wajen. Ta san hakan zai rage mata abin da take ji, sai dai wa za ta fara tunkara da hakan? Dole sai Biloniya Dawud, gashi kuma ta yi sake har ya shigo ya tafi ba su haɗu ba. Ci gaba da kwanciyarta har dai kusan rana ta cika tana nan a wajen, wanda zuwa lokacin yunwa ta fara cin ƙaniyar cikinta. Jin abin na son yi mata was ne kuma ya sa ta buɗe abincin, da ƙyar ta iya tsakalar cheese and ketchup ta mai da sauran ta ijiye. Shi ma kuma chips ɗin ba ta wani ci sosai ba ta ture shi gefe, saboda ko da take ci jinsa take kamar tana cin magani. Haka dai ta yi wunin ranar a daddafe, komai baya yi mata daɗi. A nan cikin falon ta yi duka sallolinta har kawo yanzu da ta yi sallar magariba ta kuma zauna zaman jiran isha. Duk ba wani ƙarfi take da shi ba, komai da take ƙarfin hali ne kawai. Domin ko da aka yi sallar isha'i ɗin a zaune ta ƙarasa raka'an ƙarshe, inda tana idar da sallama ta sulale a wajen ta kwanta. Da kwanciyar nata kuwa ko mintuna 15 ba a yi ba, ta jiyo ƙarar buɗewar ƙofa, wanda hakan ya sa ta ɗagowa da sauri ta zuba a ƙofar idanu. Biloniya ta wuce ne kuwa kamar yadda ta yi tunani, zumbur ta tashi zaune, domin har ta manta da rashin lafiyar da take yi. Cikin muryarta da ke bayyana dishewa ta ce, "Barka da dare, Abba." "Yauwa barka Somaya, ya kika ji da wunin kaɗaici?" Ya amsa yana mai ijiye ledojin da ke hannunsa. Wanda hakan ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa, don iya tambayar kaɗaicin da ya yi mata ya sa ta jin kuka ya zo mata. Don tabbas ta san ta yi kewar Majid ɗin, baya ga haka kuma a matse take da son jin labarinsa. Hakan ya sa ta dage ta shanye hawayen nata. Gami da ɗagowa murya a raunace ta ce, "Abba, ya jikin nasa, ya farka ko ya yi magana, ya ci abinci ko bai ci ba?" Murmushi Biloniya Dawud ɗin ya gami da ɗanyen gyaran murya irin tasu ta manya, cikin gamsuwa da soyayyar da take yi wa Majid ɗin ya ce, "Bai farka ba Sumaya, bai kuma yi magana ba balle har ya kai ga cin abinci. Har yanzu yana ƙarƙashin kulawar likitoci, amma kamar yadda suka faɗa nan da kwanaki 4 insha Allah zai dawo hayyacinsa. Ki ci gaba da yi masa addu'a, ki daina yawan takura kanki kuma, kin ji?" Kai ta jinjina a cikin sanyin jiki domin ba wannan amsar ce take so ta ji daga gare sa ba. Shi kuwa Biloniya Dawud ba tare da ya fahimci yanayinta ba da kulawa ya ce, "Ga abinci nan ki ci, idan kuma akwai abin da yake buƙata, akwai wayar telefon a bedroom ɗinku, za ki iya kiran layin da ke kai za a kawo miki ko me kike so." Ya maganar yana mai juyawa ya nufi hanyar fita daga falon, wanda hakan ya sa ta komawa ta kwanta. Tana jin fitan nasa kuwa ta fashe da kukan da ya fi kama da na shagwaɓa. Kukanta ta yi son ranta har na wasu awanni. Kafin ta yi shiru don raɗin kanta, abincin da ya kawo mata kuwa ko kallonsa ba ta yi ba. A ƙarshe dai kusan raba dare ta yi a falon kafin daga bisani ta koma ɗaki ta kwanta. Yau ma kuma rungume da filon nasa haka ta yi barci. Washe gari kuwa da ya kasance Wednesday, tunda ta tashi ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba. Duk da ba ta samu ƙarfin jiki ba har zuwa lokacin, amma haka ta yi wanka inda ta shirya cikin army green ɗin abaya, tare da yafa babban mayafi a kanta. Kamar jira ko take, zan 7 na yi ta tashi falo ta fito tana jiran Biloniya Dawud ya zo su tafi asibitin tare, sai dai wasa-wasa har 8 ta yi bata ga ya zo ba. Hakan ya sa ta fara tunanin ko dai ya tafi ya bar ta. Ai ko a take ta narkar da fuska tare da zuba tagumi tana jiran ta inda zai fito. Wasa-wasa sai gashi har 9 kafin ya shigo, still hannunsa da wasu ledojin abincin.
Ganinta da ya a haka ya sa shi jin jikinsa ya yi sanyi, domin duk alama ya nuna cewa shi take jira. Sumaya ya kira sunanta a hankali tare da bata ledojin ba tare kuma da ya bari ta ce komai ba yi saurin cewa, "Zan je asibiti, amma ki yi haƙuri kada ki yi saurin matsawa akan cewa sai kin bi ni. Zuwa gobe insha Allah zan je da ke, saboda kafin nan na san jikin nasa ya ƙara yin sauƙi. Saboda haka kar ki ɗaga hankalinki, kin ji?" Ya kare maganar cikin tausasa muryar da ya sa Sumayan ɓoye hawayen da suka cika idanuwanta. A hankali kuma ta soma kaɗa kai alamar to, domin a yanzu kan bata da bakin magana akan hakan. Zuciyarta har wani zafi take, ba kuma ta so ta ɗago fuskarta har ya fahimci kukan da ke son ƙwace mata. Sai dai kuma abin da bata sani ba, duk yadda ta kai ga son ɓoye damuwarta sai da ya fahimta, inda hakan ya sa shi juyawa a sanye ya fice daga falon. Tana jin alamar fitar tasa kuwa ta yi saurin tura kanta tsakankanin cinyoyinta, tare da sakin wani kuka mai taɓa zuciya. Kuka ta yi sosai domin duk sai take jin kamar ta zama wata bare akan abin da ya shafe sa. Tana matuƙar son ta gan shi amma babu damar hakan. Bisa dole haka ta sha kukanta ta ƙoshi, wanda a sanadiyyar hakan ta yi ta fama da ciwon kai mai tsanani. Duk sai ranar ta zame mata baƙa domin sam bata yi wuni mai daɗi ba. Daga kwanciya sai sallah shine kawai abin da take tashi yi. Baya ga haka kuma ko abinci bata samu ta ci ba saboda bata jin sha'awar komai. A haka dare ya riske ta tana fama da ciwon kai, hakan ya sa tunda ta yi sallar isha ta koma bedroom ta kwanta. Ba tare da ta bari sun sake haɗuwa da Biloniya Dawud ɗin ba. Haka ma washegari ba su haɗu ba domin tun tashinta ko falon ba ta fito ba har ya kawo mata abin breakfast ya fita bai ji ko motsinta ba. Still kuma yau ɗin ma kamar jiya haka ta wuni babu abin da take sai azabtar da cikinta da yunwa, gashi ko falon ta ƙi fita. Haka take ta zaune a ɗaki da ciwo a jikinta ita kaɗai. Abuja, Najeriya. Yau tafiyar su kwana 4 kenan, wanda hakan ya ba wa magautansu damar ci gaba da shirye-shirye duk wani abu da suka tsara. Musamman tim ɗinsu Alhaji Haris da a yanzu suke ji da ganin cewa ƙarshen Biloniya Dawud ya zo. Sunansa da ya ƙaura a cikin duniya zai gushi yayin da jaridu za su cika da labaran dakushewar kamfanin M&J, wanda za a sauya masa suna zuwa wani abu na daban. Batun rashin lafiyar da ake ɓoyewa kuma za ta bayyana. Inda duniya za su shaida haukacewar shugaban kamfanonin wanda suke kan gajiyarsu duk da mamallakinsu baya nan. Lallai a wannan lokacin babban shiri suka yi ta hanyar jefar tsuntsu biyu da dutse ɗaya, babu ma kamar Dr. Muhammad, wanda ya tsara tafiya aikin Majid ɗin da manufa biyu, wanda ya san cewar ba za a taɓa dacewa ba domin abu ne mai wahala. Iya kashe gubar da ya ɗau lokaci da dama yana zuba Majid ɗin a cikin jikinsa. Sun ciyar da shi da guba, haka kuma sun sanya masa ita a cikin jinin jikinsa, sun kashe duk wata jijiya mai amfani da ta rage mai. Da wannan yasa suke da tabbacin cewa ba zai sake moruwa ba, saboda haka a jikinsu suke jin cewa lallai su ne da nasara. Yayin da a ɓangaren Lady Kalthum kuwa da ta shirya ɗamarar fuskantar kowane irin ƙalubale, yau ta bi jirgi zuwa wajen shahararren bokanta, wanda zuwanta ya jefa ta a cikin farin ciki saboda ba ta tabbaci da ya cewar a yanzu sun samu damar cutar da Majid ɗin. Dalilin Sumayan da ta yi nesa da shi, domin matuƙar baya tare da ita ba shi da wani garkuwa, hakan ya sa shi fara yi mata aiki akan yadda Majid ɗin zai bar duniyar gaba ɗaya. Saboda a yanzu ba wai a haukace kawai take son ganinsa ba, a mace take son ganinsa, gawarsa take son gani, domin hakan shine zai kawo mata cikar burinta. Singapore. Biloniya Dawud a nutse yake karewa ledojin abincin kallo wanda babu alamar an taɓa su. Daga wanda ya kawo jiya har zuwa na safiyar yau babu alamar da yake nuna an ci abu ɗaya daga cikinsu. Numfashi ya ɗan fesar tare da ijiye ledar hannun nasa, a hankali kuma cikin sanyin jiki ya juya ya fice daga falon. Ransa duk babu daɗi dalilin horon yunwar da ya fahimci Sumayan na yi wa kanta. Kai tsaye masaukinsa ya nufa, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe da kuma raye-raye domin duk damuwar da Sumayan ke ciki shi ya fi ta. Kasancewar yau kwanansu 3 yana wuni a hospital ɗin, amma ko sau ɗaya bai samu ya ga Majid ɗin ba.
Ko da yaushe cikin zulumi da fargaba yake wuni, damuwa duk ta yi masa yawa, amma kasancewarsa namiji dole ya zamo mai jajircewa. Yayin da a ɓangaren Sumaya kuwa, tsaron daren yau ɗin ta yi shi zaune a kan sallaya tana sallah. Haɗi da kai wa Allah kukanta da ma duk wani damuwa da ke ranta, kasancewar ta san gobe ne ranar da dakta suka ɗibar musu. Hakan ya sa take cikin fargabar abin da zai kasance. Inda zuciyarta ke raya mata abubuwa da yawa, me zai faru idan Majid ya dawo hayyacinsa, ko kuma ya kasa iya tuna komai? Wane sakamako za ta samu? Tsoro da fargaba take ji domin a kowanne fanni fuskantar haɗari take. Wannan ya sa temper ɗinta sake hawa har ya kai ta ga kasa iya bacci, sai wajajen ƙarfe 3 kafin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Duk da rashin yin bacci da wurin kuwa, hakan bai hana ta tashi ƙarfe 5 ɗin asuba ta yi sallah ba. Daga nan falo ta fito a daddafe saboda wani irin azababben ciwon ƙirji haɗi da kai da suka sa ta a gaba. A nan cikin falon ta kwanta riƙe da cikinta da ke murɗawa saboda yunwa duk ta sa rayuwarta a cikin ƙunci. Har abin ya kai ga fara illata ta saboda wannan jiyan kwata-kwata bata ci komai ba sai ruwa da ta yi ta sha. Tana nan kwance Biloniya Dawud ya shigo falon, still hannunsa ɗauke da breakfast. A can kan kujera ya hango ta ta dunƙune sai faman karkarwa jikinta ke yi, da gani ka san babu isasshen lafiya a dangane da ita. Sumaya ya kira sunanta yana mai ƙarasowa cikin falon tare da ijiye abincin da ke hannunsa. Cikin kulawa irin wanda uba ke ba wa ‘ya'yansa ya ce, "Ba ki da lafiya ko? Kina ta fushi kin hana kanki cin abinci tsawon kwana 2?" Kanta da ke duƙe ta ɗan girgiza tare da sake matsa jikinta saboda sai vibrating take ita kaɗai. Ganin hakan ya sa shi jawo abincin da ya kawo cike da lallami irin na kowanne uba ya ce, "Kina so ki je ki ga Majid?" Da sauri ta ɗago kanta da ke sarawa, murya na rawar kuka ta ce, "Eh." "To za ki ga Majid yau, amma sai kin ci abinci tukunna, sannan sai ki shirya mu tafi asibitin tare." Wani irin sanyi ta ji duk da azabar ciwon da take ji, amma jin maganar sana yanzu ya sa ta ji zuciyarta ta yi sauƙi. Da sauri ta karɓi plate ɗin abincin, ba tare da ko ɗago kai ta yi ba kuwa ta soma ci, hannayenta har rawa suke. Hawaye ne suka cika idanuwan Biloniya Dawud ɗin saboda yanda ya ga tana cin abincin, ga kuma innocent face ɗinta da ke bayyana damuwa. Ita ɗin yarinya ce ƙarama da ya kamata a ce ko da yaushe tana cikin farin ciki, amma akasin haka duk rayuwarta ta canza saboda su. Tsananin tausayinta yake ji domin tana yin hakan ne duk saboda soyayyar Majid da ke rayuwa a zuciyarta. Ba su san da me za su saka mata ba, sai dai yana fata Majid ya so ta fiye da komai a duniya. Yunƙurawa ya tashi tsaye gudun kada ta ga ƙwallonsa ya sa shi nufar hanyar fita daga falon yana faɗin, "Ki cinye duka sai ki shirya, nan da minti 20 zan zo mu tafi." Kai kawai take jinjinawa tana mai sake tura abincin har ya fice bata ɗago ba. Kamar kuma yadda ya faɗa, sai da ta cinye kusan rabin abincin kafin ta janye hannunta daga cikin plate ɗin. Da ɗan kuzarin da ta samu sanadiyyar cin abincin ta ƙarasa bedroom tare da riƙe kayan jikinta ta shiga wanka. A gurguje ta yi wankan ta fito jikinta duk danshin ruwa, kana komai bata shafa ba, haka ta zura abaya mai kalar golden a jikinta. A gurguje ta yi packing hair ɗinta tare kuma da sanya mayafin abayar ta rufe kanta da shi. Babu ko powder balle lipstick a kan fuskarta, haka ta zura flat shoe a ƙafafuwanta. Da sauri-sauri abu ɗaya kawai ta iya fesa wa jikinta shine sassanyen turaren oud da kuma na Victoria's Secret. Daga haka ko bata ƙara komai ba ta fice daga ɗakin. Inda tana fitowa falon ta samu Biloniya Dawud tsaye yana jiranta. Wanda ganinta ya sa shi wucewa gaba, ita kuma ta shiga binsa a baya, gaba ɗaya a cikin ƙarfin hali take yin komai. Domin ba wai kan nata ya daina ciwo ba ne, a haka suka sauko ƙasa suka shiga mota, Joseph ya ja suka nufi hospital ɗin. Tafiyar mintuna suka yi kafin suka iso katafaren hospital ɗin da shigowa cikinsa ya haifar mata da faɗuwar gaba. Kamar dai zuwan su na ranar farko, haka suka nufi cikin asibitin tana nanata sunan Allah a kan lips ɗinta. Inda shigowarsu cikin hospital ɗin ya yi daidai da cikar lokaci ƙarfe 10 daidai na safiyar ƙasar.
A kuma daidai lokacin ne zuciya ta fara harbawa a cikin ƙirjinsa, kafin daga bisani numfashi ya garzayo zuwa hancinsa. Wanda a sanadiyyar hakan jijiyoyin da ke kwance a cikin kansa suka fara motsawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.